الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, ‘yan uwa, satuttuka da suka wuce an yi ta nasiha akan haƙƙoƙi waɗanda ya wajaba a kanmu mu sauke saboda mu samu zaman lafiya, saboda mu samu jin daɗin rayuwa, mu rayu a cikin jin daɗi da albarka. An taɓo haƙƙi na iyaye da haƙƙin ‘ya'ya. Kada mu manta cewa malam ya yi mana bayani cewa haƙƙin iyaye yana da muhimmanci sosai, wanda idan mutum yana son zaman lafiya, rayuwarsa ta yi albarka, to dole ne ya zamo iyayensa suna cikin ransa yau da kullum. Kullum ya tashi yana tuna iyayensa, ya tabbatar da cewa suna cikin rayuwa na jin daɗi, ya tabbatar da cewa ba sa shan wahala, kuma ya tabbatar da cewa ya yi musu da'a kamar yadda Allah ya umarni. To haka su ma iyaye, idan ana so a samu rayuwa mai albarka, a samu zaman lafiya a ƙasa, wajibi ne iyaye su kula da haƙƙoƙin da ke kansu na 'ya'yansu. Tun tashin farko wurin zaɓa masa uwa da ta dace, zuwa bayan haihuwansa a zaɓa masa suna mai kyau, kuma a kula da tarbiyya tasa, addininsa, iliminsa, lafiyansa, sa'annan kuma da dukkan abin da ya dace na koyon sana'a da sauransu. Wannan haƙƙi ne akan iyaye suga cewa sun yi wannan saboda 'ya'ya su taso masu ilimi, masu girmama mutane, masu abin hannu, masu abin yi, wanda zai nesanta su ga barin aikata miyagun ayyuka da zai sa a samu zaman lafiya. To yau za mu waiwayi haƙƙoƙi na sauran musulmi da kake tare da su. Idan mutum ka kula da haƙƙin iyayenka, ka kuma ka kula da haƙƙin 'ya'yanka, to akwai musulmi waɗanda kake rayuwa da su, tun daga maƙotanka har zuwa abokan kasuwancinka ko abokan makaranta, abokan wurin aiki, mutane da ake haɗuwa da su a wurin ibada, masallaci da sauran wurare na wa'azi, suna da haƙƙoƙi a kanka. Haƙƙoƙin suna da yawa, suna da yawa, sai dai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu guda biyar waɗanda idan muka kula da su, muka aiwatar da su yadda ya dace, insha Allahu za a samu zaman lafiya, kuma za a so juna. In an so juna, dole a so ganin cewa alkhairi ya wanzu tsakanin juna. To da kayan uwa musulmi, an rawaito hadisi daga Abu Hurairata, Allah ƙara yadda da shi, yake cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne. Sai aka tambayi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, waɗanne ne waɗannan haƙƙoƙin? Sai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ya haɗu da shi ya gaida shi, wato ya yi masa sallama, ya ce, "Assalamu alaikum."
Sa'annan idan ya gayyace shi, ya amsa gayyata tasa. Sa'annan idan ya nemi ya yi masa nasiha, to ya yi masa nasiha. A nan ba lallai ba ne sai ya buɗi baki ya ce wani kai min nasiha. A matsayinka na musulmi, kana tare da ɗan uwanka musulmi, kaga cewa ga waɗansu abubuwa da ya kamata ka ankarar da shi, ka ɗora shi akan hanya. To dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibinka ne ka yi wannan. Amma a matsayinka na musulmi za ka lura da abubuwa guda uku, ka zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda ya dace da kai. Idan nasiha ce ta nuna ƙarfi ka gyara abin da ya kamata ka gyara, to sai ka amfani da ƙarfinka wurin gyaransa. Idan kuma a'a, baka da wannan dama, damar da kake da ita na ka buɗi baki ka yi magana ne, to sai ka yi ƙoƙarin yin magana domin a yi gyara. Sannan kuma idan baka da wannan damar, damar da kake da ita shine na nuna ƙyaman wannan abin, saboda shi wanda yake aiwatar da wannan abu ya lura ce ya gane cewa wannan abu ‘yan uwa ba sa jin daɗinsa, saboda haka ya kamata na daina. Waɗannan suna daga cikin nasiha da ya kamata musulmi ya yi riko da shi. Sa'annan abu na gaba, manzon Allah ya ce in kana tare da ɗan uwanka musulmi, idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, to kai masa addu'a, wato ka ce da shi yarhamukallah. Sa'annan abu na gaba, idan ya yi rashin lafiya, wajibinka ne ka je dubiyarsa, ka je ka dubo shi. Sa'annan abu na gaba, idan Allah ya yi masa cikawa, wajibi ne a gare ka ka halarci jana'izarsa. Waɗannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, waɗanda ya ce haƙƙoƙi ne na musulmi akan duk wani musulmi ɗan uwansa. Wani hadisin ya zo da guda biyar ne kawai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslimi alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda biyar ne. Shine amsa sallama. A wancan an ce kai ne ka za ka yi sallama, ba wannan an ce haƙƙi ne akan ka ka amsa sallama tasa, idan ya gaishe ka ka amsa. Abu na biyu, ziyaran mara lafiya, dubiyan mara lafiya. Abu na uku, wato rakiyan gawansa, halartar jana'izansa. Abu na huɗu, amsa gayyata tasa. Sannan abu na biyar, yi masa addu'a idan nema masa rahama idan ya yi atishawa. Bayan ya atishawa ya ce alhamdulillah. Waɗannan abubuwa musulmi idan muka kiyaye su, muka ba kowa haƙƙinsa, to lallai ne za mu samu zaman lafiya, za mu ƙaunaci juna, mu samu ƙaruwan arziki a tsakaninmu. Abu na farko, maganar sallama. An ruwaito hadisi daga Abu Hurairah, ta Allah ƙara yadda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za ku shiga aljanna ba sai kun so junanku. A matsayinku na musulmi, ba fa za ku shiga aljanna ba sai kun nuna wa juna ƙauna da soyayya. Amma ku saurara, na nusar da ku abin da idan kuka aikata shi, idan kuka yi riko da shi, lallai za ku so junanku. Sai manzon Allah ya ce, ku yayata gaisuwa a tsakaninku, ku yawaita yi wa junanku sallama. Duk lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ka ce masa assalamu alaikum. In ya amsa maka, sannan ka tambaye shi ina kwana, kai masa gaisuwa irin na al'ada. In kun tsaya assalamu alaikum wa alaikum salam, falillahi alhamd. Manzo Allah ce, to idan kuna so ku shiga aljanna sai kun so juna. In kuwa Kuna da buƙatan abin da za ku yi ku so junanku, to ku yawaita gaida junanku, ku yawaita yi wa junanku sallama. Na'am. An rawaito hadisi daga Abu Hurairata, Allah ƙara yadda da shi, yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan musulmi suka haɗu akan hanya, wanda yake kan abin hawa shine zai wa na ƙasa sallama, mai tafiya sallama, sannan shi wanda yake tafiya ya amsa sallama tasa. Idan kuma na zaune ne da mai wucewa a ƙafa, to wanda yake wucewa a ƙafa shine zai sallama ga wanda yake zaune. Sannan idan kun haɗu akan hanya, dukkanku a tafiye kuke, a ƙasa kuke, tafiya kuke yi, to a duba a gani su wane ne masu yawa, su wane ne ‘yan kaɗan. Sai manzon Allah yake cewa, to waɗanda suke ‘yan kaɗan su za su yi wa masu yawa sallama, sannan masu yawa su amsa sallamansu. Wato kenan idan kai kaɗai ne ka haɗu da mutum biyu, to kai ne ya zama wajibi a kanka ka fara yi musu sallama, su ma su amsa sallama. Idan ku biyu ne kuka haɗu da mutane uku, to ku biyun nan ku ne ya wajaba a kanku ku fara yin sallama, sa'an nan waɗancan su amsa sallamanku. Wannan haƙƙi ne akan musulmi. Ba mamaki, wato kada mutum ya ce, to yanzu idan ni kaɗai ne kuma na haɗu da wanda yake shi kaɗai, in mun haɗu wa zai fara yin sallama? To nan sai a duba a ga waye ƙarami, waye babba. Wanda yake ƙarami shi zai wa babba sallama, sannan wanda yake babba shi ma ya amsa sallamarsa. To sai ka ce dukkanmu manya ne. Eh, dukkanmu manya ne. Wataƙila wanda muka haɗu da shi a fuska a gani na wataƙila sa'a na ne, ko ma na ɗan girme masa, shi ma wataƙila yana ganin ni sa'ansa ne ko ya ɗan girme min. To wa zai fara wa ɗan uwansa sallama? To an yi wa manzon Allah tambaya akan wannan, aka ce a hadisi da Abu Umama ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fi cancanta ya fara yin sallama shine wanda ya fi yadda da Allah, wanda ya yadda cewa Allah shine mahaliccinsa, Allah shine majibincin al'amarinsa, kuma shine ya a ganinsa shi ya fi kusa da Allah, to shi ya kamata ya yi sallama. A wannan hadisin dai aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutane biyu ne suka haɗu akan hanya, wane ne zai fara yin sallama a cikinsu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya fi so. To kai ka zamo kai Allah ya fi so, kai ka zamo ka fi kusa da Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shine, kada mutum ya zama mai girman kai. Wannan magana ce ta sallama. Sannan magana ta gaba, dubiyan mara lafiya. An ruwaito hadisi, Nana Aisha ta ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa manzon Allah ya kasance yakan je dubiyan iyalinsa. Idan ya je kuma mai yake yi, mai ya kamata ka je idan ka je dubiyan mutum? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya je yakan yi musu addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ya ubangijin mutane, ka gusar da wannan cuta daga wannan bawanka. Allah kai ne mai warkarwa, babu mai warkarwa sai kai. Wato yakan yi wa mutum addu'a Allah ba shi lafiya. Na'am. Anas ya ruwaito hadisi, shi ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin Sa'ad dan Abi Waqqas, yake cewa sai yake masa addu'a, yake cewa, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan sau uku. To da haka yana da kyau, manzon Allah ce haƙƙi ne na ɗan uwanka musulmi idan ba shi da lafiya ka je dubiyarsa. To idan ka je me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi masa kenan, ka yi masa addu'a Allah ba shi lafiya.
Me ladan wanda ya yi irin wannan? Sayyidina Ali, Allah ƙara yadda da shi, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi da zai je dubiyan ɗan uwansa musulmi da safe, wato kaman ya je dubiyarsa da safe, to face Allah ya wakkala masa, ko sai Allah ya wakilta mala'iku wato 70,000 su riƙa masa addu'a, suna masa addu'a akan wannan aiki da ya yi. Haka idan ka je dubiyan mara lafiya da yamma, haka Allah zai wakilta mala'iku su yi ta maka addu'a har a wayi gari. Inda safe ne za su yi ta maka addu'a har zuwa yamma. Idan da yamma ka aikata, to kuma za su ci gaba da maka addu'a har zuwa safe. To da ka wannan shine garaɓasar da ke cikin dukkan mutumin da yake zuwa dubiyan 'yan uwansa, yake zuwa ziyarar mara lafiya. Shin ziyarar mara lafiya yana da wani sakamako? Yana da amfani. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ya ruwaito, ya je dubiyan wani ɗan yaro ba Yahude, wani ɗan yaro ne ƙarami ba Yahude, yakan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai ya kwanta rashin lafiya. Sai manzon Allah ya tashi takanas ya je dubiyarsa. Yaro ne ƙarami. Mai manzon Allah ya je dubo shi, da manzon Allah ya je zauna kusa da shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai wane, ka musulunta, ka karɓi musulunci. Sai yaron mahaifinsa na kusa, sai ya ɗaga kai ya kalli mahaifinsa. Sai mahaifin nasa ya ce, ka amsa gayyata na baban Alƙasim, ka ji, ka bi manzon Allah, ka bi shi. Shi uban ba musulmi ba ne, ɗan ba musulmi ba ne, amma da yake yaron yana ɗan zuwa manzon Allah hidima, ya yi rashin lafiya, manzon Allah ya je gidansa, ya bi shi har gida, ya je ya dubo shi. Sannan a da can da yake zuwa, manzon Allah bai damu da manzon Allah bai ce mai musulunta ba, amma ga wani aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muhimmi, shine na dubo mara lafiya. A wannan ne manzon Allah ya amfani da wannan dama ya ce wannan yaro ka musulunta. Yaro kuma sai ya kalli mahaifinsa, mahaifinsa ya ce, a to ka amsa gayyatarsa, ka amsa, ka musulunta din. Wannan yaro sai ya karɓi musulunci nan take. Manzon Allah ya fito yana ta gode wa Allah, ya ce na gode wa Allah wanda ya tsamar da wannan yaro daga wuta. To wannan amfanin dubiya kenan. Kai idan ka je dubiyan mutum, ba mamaki akwai riba da yawa da za a samu a wannan aikin da za ka yi insha Allah. Kuma Allah ba da ikon yin haka. Kuma Allah sa dukkan lokacin da ka je dubiya ka lura da wani abin da ya dace ka aikata domin samun garaɓasan wannan dama da ka samu. Allah karɓi ibadanmu. Sai bayani akan abin da ya shafi rakiyan gawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin haƙoƙin bawa musulmi akan ka kai musulmi shine idan ya rasu to ka je ka halarci jana'izarsa. An karɓo hadisi daga Abu Hurairata, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya je jana'iza na musulmi ɗan uwansa, sannan lokacin da zai je wannan yana mai imani da Allah, sa'annan kuma ya aikata wannan ne domin samun yardan Ubangiji, saboda ya yi aiki da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zai sauke wannan haƙƙi da ke kansa domin Allah ba shi lada. To manzon Allah ya ce idan mutum ya yi haka, sai manzon Allah ya ce Allah zai ba shi lada, manya-manyan lada guda biyu idan ya tsaya aka yi sallah da shi kuma ya raki ga wannan haƙƙi zuwa makabarta aka binne shi. Allah zai ba shi manyan lada guda biyu. Waɗannan ladan kowanne daga cikinsu ya kai girman dutsen Uhudu. Sannan idan mutum bai tsaya ya je wurin jana'iza aka yi sallah da shi sai ya dawo bai je rakiya ba, to yana da wannan ladan guda ɗaya. Sai bayani akan Gayyata, wai amsa gayyata. An karɓo hadisi ga Abu Hurairah ta Allah ƙara yadda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan aka gayyaci ɗayanku to ya amsa gayyatan da aka yi masa. Wannan umarni ne daga manzon Allah. Idan mutum ya gayyace ka zuwa wurin walima, to ka amsa gayyata ta sa. Na'am. Idan kana azumi lokacin da ka je wannan wurin, ka halarci wannan wurin, to ka yi addu'a. Ka yi ma wanda ya gayyace ka addu'a. Idan ko baka azumi, manzo Allah ce to ka ci abincin da ya gayyace ka a kansa. Ka ci abincin, kada ka nuna cewa kai ka wuce, ka fi ƙarfin wannan abincin, ka ci. Wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace maslaha ce ke cikin irin wannan? An karɓo hadisi daga Abu Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya an gayyace shi, wani ya gayyace shi zuwa cin abinci. To mutumin ya gayyaci mutane biyar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je, sai wani wanda ba a gayyata ba ya bi su. Sai da suka isa kofan gidan wannan mutumin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wancan mutumin sallama, ya ce mai to ga wane tare da mu, idan ka yadda ka yi masa izini mu shigo tare da shi, idan kuwa ba ka yi masa izini ba sai ya koma. Nan take ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi masa izini ku shiga tare da shi. To wannan yana koyar da mu cewa idan an gayyaci mutane ba a gayyace ka ba, idan ba a gayyace ka wuri ba, to bai kamata ka je ba. Sai idan kana tare da wani babba, kana tare da imam naka ko wani jagora naka wanda kake wa rakiya, to kuma kaga cewa lallai shi ya ga cewa ya kamata ku tafi tare, to sai ku tafi tare. In kun tafi tare da shi sai ya nemi izini, in an yi maka izini ka shiga, in ba maka izini ba ka koma, ko ka tsaya waje ka jira wanda aka gayyata. Wannan shine wato tsari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mu yi ƙoƙarin ganin mun kiyaye irin waɗannan abubuwa. Sai abu na gaba, sallama. A mai maganar sallama ko? To sai abu na ƙarshe, wato yi wa mutum, wato kamar idan mutum ya yi atishawa ka gayar da shi. An ruwaito hadisi daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce idan ɗayanku ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, waɗanda suke tare da shi ‘yan uwansa musulmi su ce da shi yarhamukallah, shi kuma sai ya maida musu da cewa yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Na'am. Na'am, an ruwaito na hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son waɗanda idan suka yi yana Allah yana son masu atishawa, amma Allah baya son wato yin hamma. Idan mutum kaga zaka yi hamma kana iya ƙoƙarin dannewa ka danne, amma in atishawa ne to ka yi a cikin tsari na musulunci. Sai manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yayi atishawa kuma ya ce alhamdulillahi, haƙƙi ne akan dukkanin musulmi, dukkanin musulmi da ya ji wannan atishawan ya ce da shi yarhamukallah. Ina jin kwanan baya malam ya ce wato amsa sallama, idan mutum ya muku sallama kuna da yawa, ba lallai ba ne dukkan ku amsa. Idan mutum ɗaya ya amsa wannan sallama to ya wadatar. Amma idan atishawa ne, wannan hadisi ya ce dukkanin musulmi haƙƙi ne a kansa ya ce mai yarhamukallah. Wato dukkan masallacin nan da yanzu mutum ɗaya zai atishawa ya ce alhamdulillah, ya zama wajibi a kanmu dukkaninmu mu ce masa yarhamukallah. In ya shi kuma idan amsawa guda ɗaya nashi shikenan yahdikumullahu, kaga ya haɗa ku gaba ɗaya ya amsa muku lokaci ɗaya. To wannan muna fata abinda muka ji Allah sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ba mu ikon aiki da dukkanin abin da muka yi.